إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ɗalibai a cikin wannan makaranta na tsangayar Afirka, muna tare da maddan hadisi wanda wannan yake zuwa muku daga nan Africa TV 3. Allah mai girma ɗaukaka isaka da alkhairi. Ɗalibai suna kwasan ilimi daga maluma da kuma ƙananan ɗalibai irinmu. Allah mai girma ɗaukaka ya sanya a mizani. Allahumma barik lahum fima razaqtahum waghfir lahum warhamhum. A cikin wannan tsangaya bi idhnillahi ta'ala, a cikin darasin hadisi, saboda a samu sauƙin yadda karatun zai tafi, za mu raba karatun zuwa ga hadisai kamar haka, wanda muna tare da hadisi na farko shine hadisin Jibril, yani hadisin Umar shine zai zama hadisin farko. Sai hadisi na biyu shi ma hadisin Umar Ibn al-Khattab, hadisin innamal a'malu binniyat. Hadisi na uku hadisin Abu Huraira radiyallahu an, al-imanu bid'un wa sittuna shu'ba aw bid'un wa sab'una shu'ba. Hadisi na huɗu hadisin Abdullahi ibn Abbas da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiki Mu'adh ibn Jabal zuwa Yaman. Hadisi na biyar hadisin Abdullahi ibn Mas'ud, hadisin Abdullahi ibn Mas'ud, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan. Hadisi na shida hadisin Abu Hurairah har yanzu, al-mu'minul qawi khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if. Hadisi na bakwai da za mu tattauna a kan shi a takaicen takaitawa, hadisin Umar Ibn al-Khattab da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tuturuni kama atratin nasara Isa ibn Maryam. Kada ku yi shishigi a cikin haƙƙina kamar yadda nasara suka yi shishigi. To za mu karanta hadisin da sharhin shi a taƙaice insha Allah. Hadisin mu na takwas shine hadisin la tattakhidhul qubur masajid. Hadisi na tara hadisin Abu Sa'id al-Khudri, hadisin la tasubbu ashabi. Hadisi na 10 hadisin Al-Irbad ibn Sariya, usikum bi taqwallahi azza wa jalla was sam'i wat ta'a. Hadisi na 11 hadisin Aisha, man amila man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Wannan su ne hadisan da za mu ɗauka bi iznillahi ta'ala a wannan halƙoƙi na tsangayar Afirka bi iznillahi ta'ala. To a gurguje saboda lokacin ba shi da yawa, za mu shiga kai tsaye cikin hadisi na farko wanda ɗaliban ilimi za su bi yadda yake cikin muzakiran. Allah mai girma ɗaukaka, da farko muke roƙo ilimi mai amfani. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana roƙon Allah, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Sai yana neman tsari daga ilimin da bashi da amfani. To lalle ni ma, kai ma, ke ma, mu ma mu kasance akan turban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yana ce Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa. Ya Allah ka tsare ni daga ilimin da bashi da amfani, wa min qalbin la yakhsha, wa min nafsin la tashba, wa min da'watin la yustajabu laha. To hadisin mu na farko a cikin muzakiran suka ce shine hadisi na biyu, amma a darasin mu shine zai zama hadisin farko. To zan karanta hadisin da farko, mu ji nassin hadisin tukunna, sannan kuma mu ji fassaran hadisin, sai kuma in su kalima cikin hadisin, sai kuma ma yustafadu min alhadis. Hadisin farko, an Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu qala bainama nahnu عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر.
لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد، حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال: يا محمد أخبرني عن الإسلام. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. قال: صدقت. قال: فعجبنا له يسأله ويصدقه. قال: فأخبرني عن الإيمان. قال: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. قال: صدقت. قال: فأخبرني عن الإحسان. قال: أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال: فأخبرني عن الساعة. قال: ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. قال: فأخبرني عن أماراتها. قال: أن تلد الأمة ربتها، وأن ترى الحفاة العراة العالة رئاء الشاء يتطاولون في البنيان. قال: ثم انطلق فلبثت مليا، ثم قال لي: يا عمر أتدري من السائل؟ قلت: الله ورسوله أعلم. قال: فإنه جبريل أتاكم يعلمكم دينكم. رواه مسلم. Wannan shine hadisin farko, amma hadisin yana ɗan tsawo, amma za mu yi ƙoƙarin takaita shi maybe a cikin halka ɗaya biyu ya kasance, tunda shine hadisi mafi tsawo a wannan darasi namu. To malai yake cewa hadisi na farko, ma'ana wannan shine alhadisu sani kamar da yake muzakiran, amma a gurinmu shine alhadisul awwal. Malai ce da an Umar ibn al-Khattab, daga Umar Ibn al-Khattab. Umar Ibn al-Khattab ana mai alkunya da Abu Hafs kamar da malai ya gaya mana rawil hadith. Sannan lakabin shi ana ce mai al-Faruq. Alkunyan shine Abu Hafs, yani Abu Asad. Hafsa daban, Hafsu daban. Hafsa yar shi kenan, amma wannan Hafs ana mai alkunya ne da shi. Ana ce mai Amirul Mu'minin. Ya musulunta farko farkon hijira, shekara ta qabla hijira bi 5 sinin, kafin hijira da Annabi sallallahu alaihi wasallam da shekaru 5. Kuma ya lizimci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana da falaloli masu yawa. Yana daga cikin al'ashara al-mashhuri lahum bil janna. Sannan kuma harin siriki ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mai bishara da aljanna. Sannan kuma har yanzu ma laqiyaka shaytanu salikan fajja illa salaka fajjan ghairu fajjika. Akwai littafai da malamai suka yi da yawa akan Umar ibn al-Khattab. Daga ciki akwai Faslul Khitab fi sirati Umar ibn al-Khattab na Ali ibn Muhammad as-Sallabi. Akwai Mahdhus Sawab fi Fadail Amir al-Mu'minin Umar ibn al-Khattab, da littafai dai da yawa da yawa. To Umar Ibn al-Khattab yake cewa bainama nahnu inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wata rana muna zaune a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zata yaumin, wata rana, idh tala alaina rajulun, sai ga wani mutum ya tsinkayo. Wannan mutumin shadidu shadidu bayadu siyab, tifafin shi fari ne kal, shadidu sawadi sha'ar, gashin shi baki wulik. Da na ce la yura alaihi atharu safari, kuma abin mamaki ba a ga alaman tafiya ba ga wannan mutum. Kamar da suka saba tafiye-tafiye Larabawa, to suna tafiya ne a ƙasa kan abin hawansu. To amma wannan mutum ya zo babu alaman tafiya. Kuma abin mamaki, wala ya'rifuhu minna ahad, ba wanda ya san shi a cikinsu. Hatta jalasa ila nabi sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo, kamar yadda Ibn Hajar ya ambata cewa ya yi sallama kafin, to sai ya zo ya zauna gurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Jalasa ila nabi, zuwa gurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa asnada rukbatayhi, sai ya zauna da ladabi. Wannan hadisin yana nuna maka ladabin zaman ɗalibin ilimi.
So da dama za mu gani a masallatai daban-daban ana karatun Ƙur'ani, ana karatun hadisi, amma ƙafafuwan mutane a mimmiƙe. Wannan ba shi daga cikin ladabi na neman ilimi. Kuma ga shi hadisin nan tun kafin a haife mu a Najeriya ake karanta shi. To me yasa ba mu aiki da shi? Ya kamata mu dawo, in za ka zauna gurin ilimi ka zauna da ladabi. Ka duba da yadda kake zaman tahiya, to irin wannan zama ka malkwashe kafanka. Ka duba yadda ake zama a fadan sarki da ladabi, to a gaban Allah kuma sai zama ba mu da ladabi jama'a. Fa asnada rukbatayhi ila rukbatai, sai ya sanya gwiwoyin shi zuwa gwiwoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zauna gab da gab da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa wada'a kaffaihi, sai ya sanya tafin hannayen shi ala fakhidhaihi, akan cinyoyin shi baƙon nan ke, ya sanya hannayen shi akan cinyoyin shi. To zai fara tambaya kenan. Wa qala ya Muhammad, sai ce ya Muhammad. To tunda yanzu shi mala'ika ne, baya daga cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana da dama ya kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai tsaye, amma ni ko kai ba mu da wannan dama. Ya ce ya Muhammad akhbirni anil Islam, ya Muhammad ka bani labari akan Islam, menene Islam? To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mai musulunci da abu ka arkanan shi guda biyar. Sai ce qala sallallahu alaihi wasallam al-islamu an tashhada an la ilaha illallah, ka shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, yani la ma'buda bi haqqin illallah, babu wanda ya cancanta a bautata ma da gasken gaske sai Allah. Wa anna Muhammadar Rasulullah, kuma ka shaida Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzan Allah ne. Wannan rukuni na farko kenan daga cikin rukunin musulunci. Rukuni na biyu, wa tuqima sala, ka tsayar da sallah. Rukuni na uku, wa tu'tiyaz zaka, ka ba da zakka, mana in kuɗinka ya kai nisabi kenan. Amma ita sallah koyaushe so 5 a rana kamar da zai zo mana, amma ita zakka so 1 a shekara. Wata suma Ramadan, sannan kuma kai azumin Ramadana. Allahumma inna nas'aluka an taj'alana mimman yasumuna Ramadana imanan wa ihtisaba. Allah ya sanya muna daga cikin wanda za su yi Ramadana suna masu imani da neman lada. Wata suma Ramadan, kai azumin Ramadan. Sannan wata hujjal baita, sannan ka tafi aikin hajji. Kai aikin hajji da dukkan wanda ya sawwaka maka, amma mafifici in ma tamattu'i, ka fara yin umara sai ka zo ka yi aikin hajji. In muka ce nan umara nan aikin hajji, ma'ana hannun dama mu ce umara, hannun hagu mu ce aikin hajji. To zan kwatanta aikin hajjin guda uku yanzu. Yanzu in ka yi shi a rabe, umara aikin hajji a rabe, wannan shine tamattu'. Ka fara umara sai ka zo ka yi aikin hajji daban-daban, tamattu'. To amma ka zo ka haɗa su gaba ɗaya a guri ɗaya, a cure, a mulmule, ƙirani. To idan ka makala wannan sai ka zo kai wannan kawai aikin hajji kawai shine ifradi. To wata hujjal baita in istata'ta ilaihi sabila. In sake kwatantawa haka, tamattu'i a haɗe, umara da aikin hajji a haɗe shine me? Ƙirani. Sai kuma aikin hajji tilo, ifradi. To yana shine musulunci da rukunan shi guda biyar. Sai qala sadaqta, annabi shi mala'ika Jibril ya ce kai gaskiya. Wannan shine musulunci, abubuwa guda biyar. Mana wanda ya tabbatar da wannan abubuwan ya zama musulmi ke. Umar ya ce fa'ajibna lahu yas'aluhu wa yusaddiquhu. Sai muka ji mamakin wannan mutum, a yana tambayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yana cewa gaskiya kake. To wannan kaga tambayan mala'ika Jibril ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisin ake ce mai hadisu Jibril, wanda malamai kamar malamin mu Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad ya yi sharhu hadisi Jibril fi ta'limid din. Sannan kuma har yanzu akwai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, shi ma ya littafi mai take sharhu hadis Jibril fil Islam wal iman wal ihsan. Sannan kuma muka duba wannan hadisin shine hadisin farko a cikin Sahihu Muslim. Donan sai zo mana maganin imani, abu tambaya ta biyu kenan, qala fa akhbirni anil imani. To ka bani labari akan imani. Allahumma zayyinna bi zinatil iman waj'alna hudatan muhtadin. Wanda imani qaulun bil lisan wa i'tiqadun bil jalan wa amalun bil arkan.
Yazidu bit ta'at wa yanqusu bil ma'asi. Ka bani labari akan imani. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya gaya mai imani da kuma rukunan shi guda shida. Musulunci a can da rukunai guda biyar. Da wannan musulunci ya haɗu da imani a guri ɗaya sai ya zama sun sha bamban akan ƙa'idan idza ijtama'a iftaraqa, idza ijtama'a iftaraqa, wa idza iftaraqa ijtama'a. Idza ijtama'a, idan musulunci da imani suka haɗu a guri ɗaya, iftaraqa sai su sha bamban. Idan sun haɗu sai su sha bamban. Sannan kuma idan an ambata ɗaya, ɗayan sai ya shiga. Domin ya ce ka bani labari akan imani, Allahumma zayyinna bi zinatil iman, Allahumma zayyinna bi zinatil iman. Sai ce an tu'mina billahi, kai imani da Allah, wannan shine farkon rukunin imani. Wa mala'ikatihi, kai imani da mala'ikun Allah. Wa kutubihi, kai imani da littattafan Allah. Wa rusulihi, kai imani da manzannin Allah. Wal yawmil akhiri, kai imani da ranan ƙarshe. Al yawmul akhir yani yawmul qiyama, yawmul fasli, yawmul jam'i. Wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi. Sannan kuma kai imani da ƙaddara alherinta da sharrinta. To wannan shine rukunan imani kenan. Qala sadaqta, malaika Jibril ce kayi gaskiya. Kenan ayyukan imani muka duba a nan ayyuka ne na ɓoye, ayyukan musulunci muka duba ayyuka ne na bayyane. To wannan suka haɗu zai zama za ka fassara musulunci da ayyukan bayyane, imani kuma da ayyukan ɓoye. Amma an ambata ɗaya to ɗayan zai shiga. In an ambata musulunci, imani ma yana gurin. Kamar ya allazina amanu taqullaha haqqa tuqati wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Kaga muslimun, to nan imani ma ya shiga ciki. Don an ambata mu'minuna, musulunci ma yana gurin. To sai ce qala fa akhbirni anil ihsan. Ce to ka bani labari akan ihsan, martaba babba wanda in ka same ta bi idnillahi ta'ala Allah zai kaunace ka, domin ce mana wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Kuma ya ce mana lillazina ahsanul husna wa ziyada, wanda suka kyautata suna da aljanna da ƙari akan aljanna shine ganin Allah. Ya ce akhbirni anil ihsan, to sai fasara mai ihsani da cewa an ta'budallaha ka annaka tarahu, ka bautata wa Allah kaman kana ganin Allah. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. In kai baka ganin Allah to Allah yana ganin ka. Kaga wannan jumlan tana tabbatar mana da matsaloli da yawa cikin aƙida. Na farko tana tabbatar mana da al'ubudiyya, domin Allah ya halicci mutuwa da rayuwa ba don komai ba sai don wannan makasudin. Allazi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. To Allah mai girma ɗaukaka ya datar da mu wajen ihsani. Da wannan Al-Fudail ibn Iyad yake cewa innal amala idza kana khalisan wa lam yakun sawaban lam yuqbal. Aikin in an yi shi dan Allah, amma aiki in an yi shi innal amala idza kana khalisan, in an yi shi da ikhlasi amma ba a yi shi akan sunna ba, ba za a karɓa ba. Ko ka yi shi akan sunna babu ikhlasi, ba za a karɓa ba, hatta ya kuna khalisan sawaba, har sai ka hada shi da ikhlasi da kuma bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An ta'budallaha ka annaka tarahu, kaman kana ganin Allah. Sai ke nuna maka a duniya ba ka ga Allah ba sai ka mutu. To amma fa in lam takun tarahu, in kai baka ganin Allah, to fa innahu yaraka, Allah yana ganin ka. Kaga yana tabbatar maka da sifatul basari lillahi ta'ala, siffan gani ga Allah mai girma ɗaukaka. To lallai jama'a mu kyautata ibadunmu, wannan shine babban makasudi. In muka kyautata shine Allah zai karɓa mana. Allah ce ula'ika allazina nataqabbalu anhum ahsana ma amilu. Wannan su ne wanda Allah ke karɓa musu mafi kyawun abin da suka aikata. Sannan muka kyautata kuma Allah ba zai tozartar da ladaddakin mu ba. Innal ladhina amanu wa amilus salihati inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. To sai zo jumlan ƙarshe ko kusa da ƙarshe, qala fa akhbirni anis sa'a. To ka bani labari akan as-sa'a, yani kiyama ke. Yana daga cikin sunayenta as-sa'a, Kamar da Allah ya ce yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha inna Allaha indahu ilmu sa'a fa akhbirni anis sa'a, ka bani labari akan lokacin da kiyama za ta tashi. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Mal mas'ulu anha, wanda ake tambaya yanzu shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bai fi mai tambayan sani ba. Yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bai sani ba, Allahu a'lamu ke. Yana da kyau ga mu musamman mu ƙananan ɗalibai, da yawa mutane suna tambayoyi, to kaga sai in ji tsoron Allah, abin da ban sani mai ce Allahu a'lam. Kada ya kasance duk tambaya tana da amsa. To sai ya ce to tunda baka san wannan ba, fa akhbirni an amaratiha, ka bani labari akan alamomin tashin kiyama. To sai mala'ika Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mai ƙananan alamomi, wanda alamomin za mu iya kasa su imma manya da ƙanana, za mu iya kasa su kashi biyu, akwai ƙanana akwai manya. Su ƙanana ƙananan mafi yawanci sun faru ko suna kan faruwa, manya-manyan su kan ba su faru ba. Muna da alamomin ƙiyama guda 10 manya-manya, za mu iya sanya su a kan wa'insu harufa kaman guda 4 zuwa 5. Muna da kha, kha raised to power 3, sannan muna da dal shi ma raised to power 3, muna da nun guda 2, sai muna da ta guda 1, sai muna da ya guda 1. In an ce kha, akwai khasfun bil mashriq, khasfun bil maghrib, khasfun bi jaziratil arab, uku kenan. Sai dalun guda 3, muna da dabba, muna da Dajjal, muna da dukhan. Sai nunun guda 2, muna da nuzulu Isa, sannan muna da narun tatrudun nasa ilal mahshar, sannan muna da ya'un, muna da ta'un tukunna shine tulu'u shamsi min maghribiha, sannan muna da ya'un shine ya'juj wa majuj. To sannan muka kasa su sun faru ko ba su faru ba, za mu iya kasa su kashi 3. Akwai wanda suka faru suka kare daga cikin alamomin tashin kiyama, kaman turo da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, rasuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, tsagewan wata. Sannan kuma akwai wanda suke kan faruwa, kaga wanda suka faru suka kare, akwai wanda suke kan faruwa, sai kuma wanda za su faru nan gaba. Kenan alamomin tashin kiyama, lura da faruwansu ko rashin faruwa, kashi nawa? Kashi 3. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana ƙananan alamomin tashin kiyama a nan, sai yake cewa an talidal amatu rabbataha, a samu baiwa ta haifi uwar gijiyarta. Ibnu Hajar yake cewa ma'anan wannan shine iyaye mata su ta haihuwan 'ya'ya, sannan kuma 'ya'ya su dinga saba ma iyayensu, kamar yanda mai gida yake tiritin baiwa, to haka 'ya'ya za su dinga tiritin iyayensu. Wallahu musta'an. Ya kasance saba ma iyaye ya yawa, ɗa zai iya daka ma uwar shi tsawa, zai iya dukanta, fala haula wala quwwata illa billah. To idan an ga irin wannan yana faruwa, to lalle alama ce ta tashin kiyama. To yanzu ma ba duka ba, yankan wuka ma suke ma iyayensu. Wa an tara hufata, sannan kuma zaka ga mutanen da ba su da takalma, al'urata tsirara ma suke tafiya, al'alata ma'ana talakawa, ri'a ash-sha'i makiyayan dabbobi ne, ba su da komai, ya tatawaluna fil bunyan, amma lokaci zai kai suna tsawaita gine-gine. Idan kaga ana tsawaita gine-gine, mutane talaka suna tsawaita gine-gine, gine-gine suna tsawo, to alaman cewa kiyama ta kusa ta tashi. Ka duba yanzu yadda ake ciki, kowane gini za a sa shi da tsawo-tsawo, talaka kuma Allah ya buɗaɗa musu, to alama ce saura kaɗan kiyama ta tashi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mai alama daga cikin alamomin tashin kiyama ƙanana. Summan talaqa, sai mutumin ya tashi ya tafi. Falabistu maliyan, ce sai na zauna wani ɗan lokaci, sai ya ce ya Umar, da suka haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Umar, a tadri mani sa'il, shin ka san me wannan tambayan? Sai ya ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Sai ya ce fa innahu Jibrilu atakum yu'allimukum dinakum, mala'ika Jibril ne ya zo ya karantar da ku addininku. To lallai wannan hadisi babban hadisi ne, kamar nan ambata, ana ce mai hadisu Jibril, wanda Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad ya yi littafi sukutin sharhu hadisi Jibril fi ta'alimiddin.
Allah mai girma ɗaukaka ya datar da mu fi duniyar akhira. Wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hey, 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 hey,